وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Yau da taimakon Allah subhanahu wata'ala, alkawarin da na yi, ina so na yi magana takaitacciya a kan sallah. To yau nake son na cika. Mu sai muka yi muwafaƙa, ya dace da tarihi munasaba cewa wannan daren na 27 ga watan Rajab, wato rana 26, daren 27, a wannan daren ne Allah subhanahu wataala ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine daren da yafi kowane dare a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa. Shi Allah ya girmama shi. Abinda zan yi magana a kai sallah, amma fuska uku kawai nake so mu tattauna mu duba. Fuska ta farko shine girman Ubangiji mahalicci wanda ya gayyaci Annabi alaihi halara mai tsarki. Fuska ta biyu, girman wanda aka aika aka gayyata. Fuska ta uku, girman amanar da ba a ba wani ba sai shi da shi, ita ce sallah. To wannan nake so mu lura da shi. Farko, shi Allah subhanahu wataala alkhaliqu, siffarsa da ya cancanci a bi shi abota masa ita ce siffarsa ta khaliqu kulli shay'in, shi ya halicci komai. Sallah ba a farlanta ta akan hawa'i iska ba, akan imani sai da ya samu sannan aka dora ta. To abin da nake so mu fara lura da kenan, azamatul khaliqi, girman mahalicci subhanahu wata'ala, ta inda za mu duba girmansa ta hanyar da ya ɗauki hannunmu ya ɗora, ya ce fal yanzuril insanu mimma khuliq, ɗan adam ya duba da me aka halice shi. Sai ce khuliqa min ma'in dafiq, halicce shi ne da ruwa mai tunkuɗa juna. Wannan ruwa mai tunkuɗa juna ƙwaya ce guda ɗaya Allah ya ɗauka. Wannan ruwan idan aka bar shi a sarari iska ta kaɗa shi ya samu 'yan mintuna, lalacewa zai kuma ya yi ɗoyi. Amma sai ya saka shi, ya fito da shi ta cikin jijiyoyi, ya hana kowane abu ya taɓa shi. Duk wani chemical da wani sinadari da yake iya kashe wani abu mai rai sai ya tsaye da shi a lokacin da yake son ya zaɓi ɗaya. Kuma shi ne yake zaɓar wanda iso a ciki. Don a lokacin da wannan ruwan ya fita, za a sami sama da ƙwayar halitta sama da miliyan 20, amma duk sai zaɓi ɗaya tak. Wanda ya zaɓa sai ya ba shi kariya, ya saka shi a guri amintacce, bai bar zafi ya narka shi ba, bai bar sanyi ya sandarar da shi ba. Sai ya ɗauki wannan abun ƙwaya ɗaya wanda yake menene ƙanƙani, sai ya mai da shi alaƙa, matsatsaku. Sannan wannan matsatsakun ya mai da ita mudga, tsoka. Sannan tsokar ya mai da ita izam, ƙashi, ƙwarangwal. Sannan kuma ƙasar izama lahama, ya kuma lulluɓe wannan ƙwarangwal ɗin da nama. Sannan naman kuma ya lulluɓe shi da fata. Summa an sha'ahu khalqan akhar. Wannan ɗigon mitsitsi shine ya mai da wani abu daga jikinsa ya zama tsoka. Tsokar kuma ya yi ta iri daban-daban. Akwai tsoka wacce ita ce ta rufe gangar jikin ɗan adam, take sa shi ya motsa jikinsa gaba ɗaya, ko ya miƙe, ko ya zauna, ko ya ɗaga wani abu, ya ɗaga kuma a ɗarafu nasa hannaye da ƙafafuwa. Wannan tsoka ce halaya.
Sannan ya halicci wata muhaddada, ita kuma ba irin sauran bace, sunanta zuciya, wanda duk ya kalle ta ko da ta dabba ce ya san zubin tsokar zuciya ba irin na sauran jikin ba ne. Sannan ya yi ta cewa ita asubu ƙwaƙwalwa ba ta sarrafa ta, ba ta buƙatar sai saƙo ya tafi daga ƙwaƙwalwa. Ita ya yi ta ne automatic. Abin da yake sarrafa ta ƙuƙuda a cikin uzainu. Idan ƙuƙudar ta samu matsala, sai ƙuƙuda a cikin buɗainu ta karɓi aikin. Idan ta samu matsala, sai buɗainin kansa ya ɗau aikin. Sannan ya sa mata abin da ake kiransa aljihazul asabi naziru ta'adifi, ya kuma sa masa aljihazul asabi a ta'adifi. Shi naziru ta'adifi shine wanda idan ɗan adam yana zaune lafiya, hankalinsa kwance, to zuciya za ta dinga raba jini lita 4 a jikinsa, za ta dinga harbawa so 70 zuwa 80 a cikin minti ɗaya. Amma lokacin da ya ga wani abu da yake mututuwar so, ko ya fushi, ko ya tsorata, ko ya tashi yin wani aiki, wannan sai kwanta, sai aljihazar asabi a ta'adifi sai ya karɓa, sai wata jijiya da kinsa al'asabul ha'ir sai ta ɗiga wa zuciya wani ruwa, sai ka ga tana far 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 far, sai ta ƙara ƙarfi da kuma sauri. Maimakon lita 4 sai ta raba lita 24 ko da 5 a cikin minti ɗaya, sai ta harba sau 100 da wani abu a cikin minti ɗaya. To Allah shi ya zaɓi wannan ɗigon, shi ya masa wannan. Sannan akwai kuma nama wanda yake malasa, an yi shi mai subul subul subul, shi kuma narka duk abin da ya shiga jikin mutum, shine uwar hanji. Tun daga maƙogwaro nan, maƙogwaro an yi shi da santsi, da inda zai shiga zuwa hanji, zuwa uwar hanji, duk shi kuma irin zubin da yi masa daban. Daga wannan ƙwayar ɗigon ya samar da shi. Sannan ya yi ƙasusuwa, wani ƙashin aka yi shi gajere, wani ƙashin aka yi shi kurma, wani ƙashin aka yi shi hororo, sannan wani aka yi shi da dungu, wani kuma aka yi shi da kwarmi, aka shigar da wannan cikinsa. Ba a yi mutum ƙwaya wato ƙashi guda ɗaya ba. Aka yi masa ƙashin baya hawa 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 hawa, aka yi wa wuya gado gado gado, sannan aka zo aka yi kai. Wani abun Allah ya yi shi taraf taraf kamar ƙwaƙwalwa, kamar su ido. Wani abun an yi shi a bushe haka, duk daga wannan ɗigon ya samar da waɗannan abubuwa. Bayan ya samar da su, ya samar da tsoka, ya samar da fata da rufi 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 da yake jikinta, ya samar da gashi, sannan ya samar da farce, ya kuma cirewa farce jin zafi, ya kuma gashi jin zafi. In aka za maka aski ba ka ji zafi ba, amma da ɗan yatsan za a datsa sai mutum ya ta jiya, ta zo a yanke farce mutum ba zai ji komai ba. To ya shirya waɗannan, sannan ya sa wa mutum fata, aka rufe ta, aka sa mata air condition wacce ta fi miliyan 5, take ɗaukan sanyi, take ɗaukan zafi, take ta aikin da take so. Sannan bayan wannan, Ubangiji Subhanahu wataala wannan abin da ya juya ya mai da shi haka, sai kuma ya yi masa baiwa da ji, ya yi masa baiwa da gani, da ɗanɗano, da shaƙa, ya yi masa baiwa da tunani da hankali. To wannan abin duk da na lissafa, in ka tattara mala'iku ga baki ɗaya, ka tattara mutane gaba ɗaya, ka tattara aljanu gaba ɗaya, ka tattara kowace irin halitta, ba wanda ya isa, kuma wanda ya isa ba wanda kuma zai isa ya ɗauki wannan ɗigon ya mai da shi abu mai motsi. Allah shi kaɗai Yake da wannan. Shi kaɗai Allah ku ƙyale mu mana. Allah shi kaɗai yake da iko, shine Khaliq. Shi kaɗai yake da ikon da ya ɗauki wannan ƙwayar ya mai da ita abu mai rai, take motsi, take da irada, take da ƙarfi, take da iko, take da ji da gani. In ka haɗa kowa, ba wanda ya sai samar da ji, ba wanda ya samar da gani, ba wanda ya samar da ɗanɗano ko furci sai shi kaɗai. Da haka shi kaɗai cancanci a bi shi. Sannan alaƙarsa da duk bayansa alaƙa ce ta ihsani. Duk wanda yi maka alheri yana buƙatar cimma wani burinsa a alherin. Duk wanda ya maka alheri yana da wani abu da zai fitar a cikin alherin. Malamai suka ce hatta annabawa alaihi wassalam, da abin da suka yi wa halitta suna buƙatar kamasho a gurin Allah. Allah shi kaɗai ne wa da wula sharika, duk abin da ya baya buƙatar komai a gurinka. Sannan baya buƙatar kai masa maganin wani shari gaba. Sannan alaƙarsa da ta bayansa ta bambanta da alaƙar kowa. Duk wanda ya mallaki wani abu a duniya, in dai ya mallaka, to shi zai amfana da abin da ya mallaka, kuma zai huta da shi, zai shiga inuwarsa ya huta. Yan mutum yana da keke, ya huta da tsayawa ya da tsaye da acaɓa ko ya da abin da sai inda za shi kai sunkuci kayansa sai ya tafi. In yana da babur haka zai, in yana da mota haka zai. Mutumin da yake da ma'aikata wanda za su yi masa aiki, ya ɗauke su 'yan aiki, duk abin da za a yi zamansa zai kawai su za su yi masa. Wanda yake da 'ya'ya, su za su yi masa hidima. Mace in ba ta da miji, daga lokacin da ta yi miji, duk nawaye nawayenta kawai sai ta miƙe kafa shi zai yi. Shi kuma abubuwansa na tafi da gida sai ya miƙe kafa ita ce za ta yi. To saɓanin Allah, shi duk abin da ya mallaka shi yake musu wahala, shi yake musu wahala. Ku ga yadda ya kawo dare yanzu, shikenan kowa ya shiga cikin ƙarƙashin ni'ima yake hutawa. In an jima ko sai ya tsaga dare, sai fito da waye gari, kuma ya sa rana ta fito ta gasa gari, ta fitar da abin da ake so. Sannan ga iska tana kaɗawa, sannan shi ke samar da hadiri ya yi ruwa. A nan ma ya ce to mu duba, wal yanzuru insanu ila da'amihi anna sababna al-ma'a sabban. Yanda ake ruwan kansa amaliya ce ta kai 10. Tiririn da zai tashi shine mai shi, iskar da za ta ɗau tiririn shi ya tsara ta, iskar da za ta zama raƙumin da zai laftin kayan da daidai tsawon da ake so shi ya tsara ta, iskar da za ta saƙa wata iskar kamar yadda zuma take saƙa shi ma shi ya yi ta, iskar da za ta ɗura ruwan shi ya yi ta, sannan wacce za ta tura ta shi ya yi ta, wacce za ta matsa ruwan izubo shi ya yi shi. Sannan duk ɗigon ruwan da zai zubo a duniya, kowane irin ɗigo ne ya rubuta mai arzikinsa. Sannan ya tsara ƙasar da in ruwan ya sauka za ta yi bunƙu, sannan kuma ta fito da tsiro. Wannan tsira iri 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 iri, shaƙanar arda shaƙan ko fa ambata na fiha habban ƙwaya wa inaban wa qadban wa zaitunan wa nakhlan wa hada'iqa gulban wa fakihatan wa abban. Sai ce mata'an lakum wa li an'amikum, ba dan komai ba dan jin daɗin ku da ku da dabbobin ku kawai. To shi kaɗai ne yake da wannan, wanda yake da wannan shi kaɗai ya cancanci abota masa. Ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum La'allakum tattaquna. Shi halicce mu, ya halicce wanda suka gabace mu, mu ji bauta masa. Allazi ja'ala lakum al-arda firashan, ya sa mana ƙasa ta zama shimfiɗa. Was samaa bina'a, sama kuma aka yi ta rufi. Duk bala'in da ya taho, komin girman halitta ta sukuto, in ta daki wannan sai ta koma. Sannan wa anzala minas sama'i ma'an, ya sauka da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Sai ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. To wannan suke so mu san girman wannan mahalicci. To wannan girman da yake da shi, sama in ka ɗauki dukkan ƙasan nan tamu ta yake kiranta duniya, da za a cire ta daga jikin alam ba ma za a gane gurbinta ba, saboda ba ta isa komai ba, ƙanƙanuwa ce. Akwai halittu wanda suke gingin gingin sun fi rana girma ninkin ba ninkin. Akwai halittar da take tauraron da yake shi kaɗai, rana ta fi duniya nan sama da so miliyoyi, amma shi kaɗai ya fi rana so tiriliyan 11 da kuma biliyan 500 da ɗoriya. Amma shi kansa bai kai leɓatin sama ta ɗaya ba, bai wannan taurara. To sama da ta ɗaya har ta bakwai, annabi sai ce babu inda za ka zira 'yan yatsunka huɗu ba mala'ika ne a gurin yana bauta Allah ba. To me zai da tamu? Amma saboda falala sai ya shirya girmama mu, ya shirya rana irin ta yau a dare irin wannan 27, ya turo babban jakada wanda a duk almala'ul ala shi ake wa biyayya, Jibrilu alaihi salam. Ya ce zo ka ɗauki masoyina ka kawo. Shi ne manzo Allah sallama aka kawo masa baraka alaihi salam, ya izo ya hau ya je Baitul Maqdis. Daga nan abin da zai faru ya faru, kuma ya sauka daga ru'ya ko ira'a sai shiga ru'ya. Sai tafiya ta miƙa, aka je inda kuma sai da ya bar Jibrilu alaihi salam. Jibrilu mu je, ya ce ai ba a bani irin matsayinka ba, gurin da za a matsayi ne ba ni da shi. To anan da ke so mu ga girman jakada. Aka girmama shi, aka je da shi, suka yi munajati da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai ya ba shi sallah. Ita wannan sallar ita ce babbar amana da tafi komai wadda Ubangiji bai yadda ya aiko wani daga cikin wanda yake aikowa ya ba da ita ba, sai da ya kiran jakadan nasa shi da shi sallama ya danƙa masa ita. To don haka abin da nake so mu lura, abin da Ubangiji khaliqu kulli shay ya shirya, ya yi mana kyauta da shi, ya kuma kirawo Annabi alaihi salatu wassalam ya gana da shi, kuma ya ba shi wannan amanar. Annabi su kuma ya riƙe amanar ita ho da ita, ita ce sallah, iraye a kanta, ya gama rayuwarsa a kanta, sai ya kuma bar al'ummarsa a kai har zuwa yau alaihi salatu wassalam. To ita ce abin la'akari. Abin la'akari na farko, sallah girmama mu Allah ya yi subhanahu wa ta'ala. Girmamawa kuwa wannan azama da Allah yake da ita, da ɗaukaka da kaɗaitaka da buwaya, samun shiga a gurinsa da samun kusaci a gurinsa da samun ganawa da shi a dai gurin makaluki ya fi ƙarfinsa. Amma sai ya tsara sallah ita ce wadda ya raba mu da ya ɗauke, ya raba kansa da dukkan wani isasshe da aka taɓa sani. Duk wanda yake da iko ko mulki ko wata isa, to ba a zuwa gurinsa kai tsaye, In mulki ne akwai protocol wanda su ne suke kula, sai an nemi alfarma, sai wanda ya isa, sannan za a iya zuwa a kai buƙatarsa yana son ya gana da shugaba wani. In aka karɓa sai an duba ranar da ake so a samar, sannan sai an duba lokacin da ake so a samar, sannan sai an duba tsawon iya lokacin da zai yi da shi da shugaba, yana cika za a fidda shi. Amma a sallah Ubangiji sai ya tsara duk lokacin da kake son ganawa da shi, mabuɗi ya baka guda ɗaya tak, sai ne da ke zuciya ka ce Allahu akbar, ka shiga ganawa. Ba wanda zai shiga tsakaninku da shi, ko wanda zai ce lokaci kaza ya cika shi aka baka, sai yayin da ka ce assalamu alaikum sannan ganawa za ta tsaya. Yana da kyau mu kalli sallah da wannan kallon. Sannan wannan sallar da take amana, Ubangiji ya ba Annabi alaihi salatu wassalam ita, wani irin abu ne da Ubangiji subhanahu ta'ala ya tsara shi da zikirai daban-daban. An mata tsari na motsawa, tsayuwa, ka fuskanci Ubangiji subhanahu wata'ala a mazauninka na kaifi ɗaya. Sannan akwai ruku'u, akwai ɗagowa, akwai sujada. Duk abin da ake da buƙata a jikin halittar ka yi motsi ya risina ga Ubangiji subhanahu wata'ala, sallah ta ƙunshi wannan. Sannan akwai zikirai a ciki, a ciki akwai Allahu akbar. Wannan Allahu akbar ɗin kusan duk abin da ɗan adam yake motsi a sallah ita yake faɗa. Amma kalmar tana gaya mana ne Allahu akbar duk inda tunaninka ya kai akan Allah, da duk wani wanda ya girmama Allah ya wuce haka. Shi ne ake ta gaya mana Allahu akbar in za ka yi ruku'u, in ka ɗago Allahumma rabbana lakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Sannan za ka tafi Allahu akbar, duk harakatun naka kullama rafa'a wa khafada wa rafa'a, kabbara za ka yi, kana ƙara tunatar da kanka, kana ƙara tunatar da alam cewa Allah ya zarce tunani. Duk abin da ka iya ɗauka zuciyarka ta baka, da abin da aka taɓa faɗa, da wata azama da wani girma da ka gani na komai, to ubangijin duk da ya halicci wani ya wuce haka. La ya'lamu qadrahu ghayruhu, la yasifu alwasifuna qadar sifati. Duk wani mai siffa ba zai siffanta kadarin siffar Allah ba, sannan duk wani mai kaddara Allah bai isa kaddara Allah ba. To wannan shi kake muke ta faɗa a cikin wannan sallah. Sannan wannan sallar a mazauninta na amana wadda aka ba annabi, aka danka wa annabi alaihi salam ita, sai da ya yi mata lokaci. A ran da ya karɓo ta alaihi salam ya dawo gida Maka, gari na wayewa, kashe garin daren Isra'i, a lokacin aka turo Jibrilu alaihi salam ya zo ya tsaida lokacin sallah azhar, ita ce ta farko. Annabi sai ya zauna alaihi salatu, sahabbai suka zauna. Jibrilu ya zo ya nuna sallar azhar alaihi salam ya tafi. Da lokacin la'asar na farko ya sake dawowa ya nuna lokacin la'asar, suna zaune a gurin. Sannan ya sake tafiya alaihi ya sake dawowa ba rana ta faɗi ya nuna lokacin sallar magariba alaihi salam ya tafi. Magariba ta yi lokacin da ruɗe kuyangi ya ɓata, Jibrilu izo yi sallar isha ya tafi. Sannan lokacin da alfijir ya keto ya kuma zo ya nuna sallar asuba. Suka ci gaba da zama sai da lokacin azahar ya dawo. A ƙarshen lokacin da in an yi azahar za ta fita, ya zo yi azahar a lokacin. Sannan ya dawo la'asar, shi ma lokacin da zai fita ya yi ta ana. Ya dawo ya yi magariba haka, ya isha haka, ya asuba haka. To yana gamawa sai ce da annabi alaihi salamu, bi haza umirta, da wannan aka umarce ka wannan lokacin da aka yi na rana farko, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, Wannan lokacin da aka yi na rana ta biyu, azahar, la'asar, magariba, isha, sai wannan tazarar su ne lokacin sallah. Wannan amana ce Annaba sama ya riƙe, wadda wajibinmu mu riƙe ta ila yawmil qiyamati, kar mu yadda mu saba lokacin yin sallah. Sannan ita wannan sallar muhimmancinta ya kai cewa kullum aiki. Sannan saboda muhimmancinta aka aje cewa sai an tunatar kullum. Kullum ne ita, don saboda muhimmancinta ba a ƙyale ta haka ba, sai da aka ajiye mata kiran sallah. Ba za a ce mun saba da sallah yau, sallah yau a yau shekarar ta 1444, domin a shekara ta 11 ta aiko Annabi alaihi aka farlanta ta. Annabi sama ya shekara 3 a Makka, sannan ya koma Madina. Yau koma Annabi alaihi Madina zuwa yau shekara 1441. In ka hada da uku, yau shekara 1444 da fara sallah. Ta amma duk da wannan da sabon da aka yi, saboda kimanta aka ce koyaushe sai an gaya wa musulmi ku zo ku yi sallah. A ce hayya alal sala, hayya alal sala, hayya alal fala, hayya alal fala, saboda a tunatar da mu irin nauyinta da irin muhimmancinta da yadda ake son ga alaƙanmu da Ubangiji subhanahu wata'ala ta tsaya. Sannan wani abin lura da take da shi, kafin a yi ta sai an yi shiri. Shirin sai an sami taharatul khabas, tsarkin dauɗa jikin mutum, gangar jikinsa sai an tabbatar ba najasa, tufafinsa sai an tarar babu najasa, inda zai yi sallar sai an tsarkake shi ba najasa. Sannan kuma taharatul hadas, tsarkin kari, inda yana da bawali ko ya yi bayan gari ko akwai janaba a jikinsa ko al'ada ta ɗauke, to kuma sai an yi wanka. In ba alola sai an yi alola, in ba ita sai an yi wucin gadinta, shine taimama. Saboda me? Saboda ganawa ce tsakanin bawa da mahalicci subhanahu wata'ala ake yi. Don haka aka shirya ta da cewa a yi mata wannan tsarin na cewa sai ka samu tsarki na kare, ka yi bawali, ka yi tsarki, ka yi alola, hutu an yi alola, bayan gari an yi alola, an yi bacci an farka an yi alola, janaba ta samu an yi wanka an yi alola, al'ada ta ɗauke an yi wanka an yi alola. Sannan ganga jikin ko'ina ba najasa, tufafin ba najasa, sannan muhallin da za a yi sallar shi ma ba najasa. Wannan shi ma amana ce da ake son mu kiyaye ta. Ta ɗaura alolar wannan, in mutum zai yi ta burburbur inda yake so, yana shi zuwa kiyama za a sa shi ɗauko amanar, sai faɗa hawiya, sai ya dawwama a haka. Allah ya kiyaye mu. Sannan ita wannan sallah ita ce abin da aka umarci musulmi ya umarci iyalinsa da ita. Wamur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Umarci iyalinka da yin sallah, ka kallafa kanka yin haƙuri a kanta. Ita aka ce duk wanda ya shekara 7 to umarce shi da yin sallah. In ya kai 10 ya ƙi yin sallah, an yadda a tsatsaula masa bulala, a ɗauki kirho a tsatsaula masa sai ya yi sallah saboda muhimmancinta. Sannan ita ce wadda Annabi sun ya rayu a kanta har zuwa barinsa duniya, da su bai taɓa yanke ta ba. Ita ce wadda duk rintsi sai an yi ta, ko yaƙi ake, ana jefa bama bamai, ana harbi da atilare, shari'a ba ta yadda sai ƙura ta lafa sannan a yi sallah ba. Ana yin wannan a haka za a yi, ana barinta to babu bambanci kuma tsakanin musulmi da kafiri. Sannan wannan sallar ita ce Ubangiji ya tsorawa masu mulki cewa abin da za su iya masa, ya yadda sun taimake shi tare da mai ƙarfi ne shi, to sai da sallah.
Sa al'umma su tsaye da sallah, lokatan sallah yana wuyan masu mulki, su tabbatar an fidda lokatan sallah da mahallan yin sallah da kuma yadda za a dinga aiwatar da sallar yana wuyansu. Shi yasa Allah ce wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah zai taimaki wanda ya taimake shi, amma kar a ɗauka rauni ne da shi, ce laqawiyyun aziz, bai ƙarfi ne buwayayye, ba wanda ya isa ya fita daga ikonsa. To su waye za su taimake shi? Sai allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata. In muka ba su iko a doron ƙasa, to za su yi ƙoƙari su tsaye da sallah. Shi sai na Umar da ya zama khalifa ya rubuta takarda ya ce dukkanin makwayai nasa su kiyaye, inna ahamma amrukum indi as-salat. Abin da yafi komai kima a cikin gwamnati na shine sallah. Ita nake son dukkan wani makwayo na ya tabbatar an tsaye da ita. To shine abin da ake wuyan masu mulki, su tabbatar an tsaye da sallah. To a gurin Allah sun masa, to yi alkawari kuma sai ya taimake su. Wa atawu zakatu amru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari. Sallah ce walillahi aqibatul umuri. Duk abin da kake a duniya babu a haɗari irin ya zaka kare da shi. Zai ce al'amari yana hannunsa, in kai masa wannan ƙarshen zai zama mai kyau. Sannan ita sallah Allah ya ce da mu tanha anil fahsha'i wal munkari, tana hana alfasha da munkari. Wanda duk abin da kake gani yau da 'ya'yan musulmi da suke shaye-shaye da ƙwace da sace-sace, duk abin da ka sani wannan sallah ce babu, ita ce babu. Yau in kowane uba da uwa ya ɗauki ɗansa ya ɗora shi akan ganin ƙimar sallah, ni na ga ƙimar sallah ta amana ce mai nauyi wadda Allah bai ba Jibrilu ba sai annabi shi da shi ya ba shi, zan yi sallah da jin wannan a raina, zan ji cewa ita ce ganawa tsakanina da mahalicci, zan ji cewa ita ce wadda Ubangiji subhanahu wata'ala zai fara aunawa a duk abin da ne na aiki a kiyama, ita zai fara duba. In ya gamsu da ita, duk sauran ayyukanka ba zai duba ba, ya karɓa. In bai gamsu da ba, abin da zai karɓa na mutum. Na kiyaye tsarki, na kiyaye alola, na kiyaye lokaci, na kiyaye khushu'a, azkarin da suke cikinta kowanne ina halarto wannan abin, ina ganin girman Ubangiji subhanahu wata'ala wanda zan haɗiye yau, wanda da in yi so haɗiyar yau sai cire na da wannan. Mutum nawa ne suka mutu wajen haɗiyar yau, wanda mutum zai ji bawali ya je i kayansa ya dawo, amma yana riƙe wannan abin sai ga ana neman kamun kafa da likita, sai a dinga narkar da kuɗi akan wannan. Ma nawa ake biya? Ya kawo rana, ya kawo dare, ba bil irin na nefa. To na san shi zan yi wa wannan, zan bauta masa, in gode masa abin da ya yi mana kuɗin goro. Duk abin da ka sani Allah bai kuɗin goro ba, ya bar shi gwargwado, amma sallah kuɗin goro ya yi. Cewa da na binni da na karkara, duk wanda ya kai baligi iri ɗaya ɗora wa kowa, da basarake da talaka, da mai abin hannu da marashi, abu ɗaya ya ɗora. To idan na ɗauki sallah da wannan, in zan yi sallah na yadda zan kama ruwa, na yadda amana ce kama ruwa, na yadda zan yi alola, ba mai gani na aurar za ta tsaya, na yadda zan tsaya gaban Ubangiji subhanahu wata'ala in gode masa a mazauninsa na wanda ya halicce ni, a mazauninsa wanda yake taimako na, a mazauninsa na wanda idan na bi shi to ni ne da riba, zai ta buɗa min dangantaka ta da shi ta ta ƙaruwa har na zama haddin ban mamaki. Dan in ka riƙe sallan nan za ka zama abin mamaki. Sai na Umar radiyallahu yana kan mimbari a Madina, yana haka kurin sai hango sare ta tafiya kwana 30. Abokan gaba sun masa kwantan ɓauna, za su harbi, za su yi masa rotse. Yana kan mimbarin ya dakata, ya ce sariya, kuma sariyan ya ji. Ya ce aljabala aljabala, in maza ka yi garkuwa da dutse, ya kuma yi.
To sallah ce. Sai ta wanke ka tas, ƙorama ce ta wanke tas, in aka murza fata ka ba za a ga datti ba. Haka za ta yi wa mutum gobe da kiyama, yana zuwa lamuni ne na Ubangiji. Sannan kuma a nan duniya ya alkawari in kai sallah kaza ya lamunce kana cikin lamuninsa, duk inda ka shiga a duniya wani abu ya taba ka, shi zai maganinsa. To in za a ɗauke ta a ɗora yara da 'ya'ya akan kulawa da ita, su yi ta da tsarki da alola da tufafi da lokaci da ganin girmanta, da ganin cewa saboda darajarta ne yasa kullum sai an tunatar da mu kimarta. Wanda Annabi alaihi ya taɓa daɓa tutocin yaƙi, ya tsaye da Bilal a kusa da shi haka alaihi, duk wanda ya bashi tutar yaƙi in suka gaisa sai ya ce baka naɗu ba sai ka gaisa da Bilal. Sai mutum ya zo sun yi hannu da Bilal sai ce yanzu ka naɗu. Me yasa Bilal ya san ce shi yake kiran sallah kullum sau 5, shine kimarsa. To wannan shine takaitaccen abin da nake so da gabatar da shi akan sallah. Lallai mu mai da hankali akai akan kanmu, mu zama muna jin nauyinta, mu zama san kimarta, ko muna ƙoƙarin aiwatar da ita ba yanda muka ga dama ba, gwargwadon yanda aka ce mu yi muna kwatantawa. Sannan mu yi ƙoƙari matanmu su zama su ma suna kiyaye sallah, suna ba ta ƙima, suna kuma kiyaye ta, suna yin ta gwargwadon yanda aka ce a yi. Sannan suna kulawa da tsarki na al'ada da lokatai masu lungu wanda suke da matsatsi. Yanzu nan mace ta sake za ta mutu da salloli a ka, to shi ma sai mun kiyaye. Alal misali, mace tana al'ada yanzu, in an jima can wajen ƙarfe 2 dare sai al'ada ta ɗauke. In ba a ilmantar da ita ba za ta sha muƙe, sai dai ta yi wanka ta yi sallar asuba. To ka ga magariba da isha suna kanta ila mulki qiyamati. Dan ba za ta kawo magariba, za ta kawo magariba da isha ba. Idan aka ce ƙarfe 5 misali da minti 20 alfijiri ke ketowa, sai al'ada ta ɗauke mata ƙarfe 5 da minti 15, to magaribar waccan da aka yi ta da almuru da lisha tana kanta sai ta yi. To dole ne sai an ilmantar da iyali su san wannan irin lungun na sallah. Haka idan al'ada ta ɗauke mata la'asar liƙis, irin la'asar sakaliya, sai al'ada ta ɗauke mata, ba ma za ta kama gariba a zahar da ake yin ta rana gazar-gazar ba, ba za ta kawo ba. To idan ya rage minti 5 rana ta faɗi al'ada ta ɗauke mata, sai ta yi a zahar da la'asar na wannan ranar. Haka idan ya rage minti 4 alfijir ya keto al'ada ta ɗauke mata, sai ta yi magariba da isha ta wannan ranar. Haka in al'ada ta ɗauke mata ya rage minti 1 rana ta fito, sai ta yi magariba, sai ta yi asuba ta wannan ranar. To in muka ɗora su akan wannan suka kiyaye, suka san kuma ƙare-ƙare da ake na jinin al'ada, suka kiyaye wannan. Sannan yara muka ɗora su akan ganin ƙimar sallah, su tashi su yi ta akan lokaci, kuma su kauce wa yin 'yar mubi da kuma yin ta babu alola. Duk sai mun ɗora su akan wannan. In baka ɗora su akai ba, 'yar mubi za su dinga yi, ko kuma su yi ta ba alola. To in suna yin ta yadda ake so, in za su saitu sai zama mutane, sai ta hana su alfasha, sai ta hana su munkari, sai zama mutane ne wanda za su amfani kansu, kuma su amfani danginsu, kuma su amfani al'ummar da suka rayu a cikinsu, su amfani wanda za su zo nan gaba ma. Saboda haka wannan roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin masu tsaye da sallah. Allah ya sa mu cikin masu tsaye da sallah. Allah ya sa mu cikin masu tsaye da sallah. Ba muna kwaikwaita magana na Ibrahimu alayhi salam, rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allah ka sa mu a cikin masu tsaye da sallah. Allah ka sa mu mu zama masu tsaye da sallah da mu da zuri'an mu ila mulki qiyamati. Allah ka tabbatar da sallah a cikin wannan al'umma ta mu ta musulmi, ma damatis samawati wal ardu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.
Akramakallahu. Malam, magana aka yi akan sallah. To malam, ita sallah an ce tana hani ga mummunan aiki. Malam, kuma zan wani lokacin ana yin sallah ana yi, amma kuma ana aikata wannan mummunan aiki. To akwai wata hanya ne da ita sallar in an yi takan hana wannan mummunan aikin, ko ko ya dai abin yake ne?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana cewa ga sallah ana yi kuma ai ba sallar ake ba ai. Hotonta ake ko kuma gawata ce kura ba ta da rai ai. Shi a farkon kana so a sallah ta yiwu sai ka ga cewa wannan amanar girmanta ya sa ba a ba Jibrilu ya zo da ita ba, sai da aka kira annabi ba shi hannu da hannu, sai ka ji wannan. Duk lokacin za ka tashi sai ka ga wannan. Sannan in ka ga tsayuwar da ka yi sai ka fahimci wanda za ka yi wa sallar nan shi ya baka wannan damar, ya hana mutane da dama irin wannan tsayuwar. Shi ya sa ka kake motsi, ka risina, ka tsunkuya, ka tashi, kana kallon in ya janye wannan duk halitta sai dai saka ido, ka ji cewa shi kake girmamawa. To da shi sallah take amfani. Amma in baka kawo shi a cikin zuciyarka daman matacce sallah ce. Kana sallah kana hawaye, kana jin cewa yanzu kaza nake, kana ɗora goshinka ce sajjattu wajhi lillazi fadarahu, na ɗora goshin ga wanda ya halicci goshin. To wannan yake sawa a yi. In mutum yana so ya gaggane abubuwa da dama sai ya gamu da larura. Yanzu mutum ya ciwon baya, in ya zo sallah ya ga da kyar da dabara zai ruku'u, in ya tashi ɗagowa da kyar zai dabara da azanci zai miƙe, to zai gane cewa taharruki yanda nake so alfarma aka mun. Mutum ya ɗaga hannunsa ya sauke, sai ga wani bai isa yi wannan abu ba. To wannan shi yake jawo sallah kaga ƙimarta cewa amana ce mai nauyi. Allah sai ya karɓa ya zo da ita kuma ya mai da hankali alayhi salam, aka samar da ladanai, aka fidda lokatai, aka yi mizwala tun lokacin kamar tire aka yi agogunan. Kaje maka mutaf ɗin maka za ga tire ne an musu kamar yanka irin na rula, an yi tsare-tsare tsare-tsare ta hasken rana ko ta hasken wata ko ta jikin inuwa a cikin kogo, duk anan aka tsara so da a fidda lokacin ta kada a saba wa mai ita abin da ya ce a yi. Subhanahu wata'ala. Ita ce abar da idan ka tafi aikin hajji, Arafa in baka tsaya ba da daddare baka da haji sai ka sake wata. Ka doso arfar ga alfijir zai keto baka yi isha ba. In ka tsaya yin isha kafin ka shiga Arfa ranar alfijir ya keto, hajji ta zama ramuwa. Amma in kai gaggawa za ka iya shiga cikin arfar kafin alfijir ya keto, kana shiga kafin kai sallah alfijir ya keto, isha za ta zama ramuwa. Aka ce sai dai ka bar hajjin ta zama ramuwa ba dai ishar ba, baɗi ka dawo ka sake ta saboda ƙimar sallah. In mutum zai sallah baya ganin ƙimarta ba za ta yi masa komai ba. Sabon annabi alaihi za ga mutum an riƙo shi dama da hagu haka, a zo a jingina shi a yi sallah da shi sannan a mai da shi. A nan ƙasar zamanin Shehu Usmanu da ta gama da wala ramati, kiran sallah da aka shiga gurin wa'yansu takadarai sai da mutum biyar suka mutu aka kamata kiran sallah. Ɗaya yana farawa wani aka zo aka sara wayansa, a inda ya tsaya wani ya fito ya ƙara aka sara wayansa, wani ya fito ya tsaya aka ƙara, sai da aka sara wayan mutum biyar sai da suka kammala kiran sallah saboda sun san kimanta. Yanzu ko kan corona aka ce kar ka fito sallah sai ka ƙi fita. Wace sallah ka san kimanta? Har abada mutumin yau in ba wannan ya gani ba za ta yi masa magani ba. Sai ka ga kimanta sosai, cewa shiri aka yi mata wata rana ta musamman, aka dinga kaiwa da kuma a dawo gurin Annabi Musa alaihi ce koma gurin Allah nemi afuwa, ya koma ana ta ƙara mata sinadari Lokacin da ya koma, wata alfarma ce take ƙara ƙaruwa. In ya koma gurin Annabi Musa, Annabi Musa ya ƙaru da abin da shi bai samu ba, sai sake komawa. Sallah ake ta ƙara wannan. Aka zo mu aka ba mu ita guda biyar muke yi, aka sa mata lokatai da hikima. Kowane lokaci akwai hikima a cikinsa. To in mun kiyaye wannan shine take haka. Eh, akwai wata rana da Alhaji namu na Malafa irinsu, sai muka je ta'aziyya. Da muka je bakin zo ne ta'aziyya, sai wani dattijo yake cewa da ni, da muna yara muna son zuwa fage gurin malam muƙaddami so da dabino da yake ba mu. Sai akwai ran da ya ce nan gaba yaran da za su zo suna da illa guda biyu, ba su da tsoro, ba su da kunya. Ma'anar rashin tsoro, ba za su ji tsoron hukuma ba, za su ji tsoron iyayensu ba, sannan ba su da kunya. Sai na gurin suka kada baki ce, alga wata malam, me zai ja? Ce rashin sallah. A lokacin da muke maganar, ya ce yau maganar da aka yi ta haura shekara 70. Malam ya faɗa ka ce yaran da za su zo nan gaba za su zama haka, duk yaran da kake gani za ka suke. Ce malam, me zai ja? Ce ba sallah, rashin sallah. Ce dainawa za su yi? Ce a sunai, amma ba wacce Allah yake so naka ba za ta canja su ba. Haka ya faɗa masa. Suna yi amma ba za ta canja su ba, saboda ba wadda Allah ya aiko annabi su ba a kanta ake ba. San zuciya kurin ake, kowa kawai taharrukinsa yake yadda yake so. Yanzu ka ce alhamdulillahi rabbil alamina, ka kalli rabbil alamina, ubangijin alam gaba ɗaya, alam gaba ɗaya, wato sararin da yake da shi subhanahu ta'ala, idan haske ya fita daga wani gurin zuwa wani gurin, duk gudun haske sai tafiya shekara mul dubu, mul miliyan dubu bai je wani gurin ba. A sarari yake. Akwai halittar za ka ganta ta ninninka rana so miliyoyi, ita kaɗai kullum ƙyanƙyasa take, sai ta ƙyanƙyasi 'ya'ya miliyan, kowanne ya kai girmanta, amma ɓacewa suke. Yau ta ƙyanƙyasa, gobe ta ƙyanƙyasa, kullum yi take, amma wannan filin bai cika ba. To in ka ce rabbil alamin, ubangijin wa'annan gaba ɗaya, duk tafi da su bayan na wayarsa ba komai ba ne a gurinsa, ko ba su isa ba. To za ka saduda, ka san a gaban babba kake, za ka saduda. Nuruddin Zanki da ya dinga yaƙi da arna, ya ga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, abu ya an kausa an kausa da na da daddare kawai sai kabbara ya fatiha, sagoshinsa a ƙasa, ya ce Ubangiji, ni ne Nuruddin Zanki wanda ba kowa ba, mulki na ma ba komai ba ne, alam ma gaba ɗaya gurinka ba komai ba ce ita, da ni da mulki na da alam ba su isa komai ba, don haka nake son ka taimake ni. Da gare yawa sai da ya karye kowa, saboda ya kartantar da kai, ya faɗi wanda ya isa subhanahu wata'ala. To shine rabbil alamin, wanda da aka yi ruwan tufana da ya so a janye shayi da ƙasa, ya ardubla ima aiki, ba wai ta janye ruwan tare da danshi ba, a'a ta janye a bushe kawai, haka kuma ta yi dole. Sannan ka ce arrahmanir rahimi, wanda baya neman komai a gurinka, ba zai tsaya wata takara wai ka sa masa rana ba, ba zai zo neman wani abu ka tsaya masa ba, ba wani shari zai taso masa kai masa kariya, kawai duk abin da ya maka isa ne. Kuma duk abin da ka sani a duniya, ko ni'ima ko wanda aka yi wa ni'ima, kai kanka a wajen waɗansu ni'ima ce suke karuwa da kai, kuma halittu da dama ni'ima aka yi maka ke karuwa da su. Sannan maliki yawmiddini, ka tabbatar kuma adali ne. Me ya adalcin nasa a gurinsa? Da mutumin kirki da mutumin kawai ba ɗaya ba ne. Kar ka kuskura ka yi masa ɗaukan mutumin kirki salihi Allah zai ɗauke shi daidai da fajiri.
Kuma duk ran da kai masa abin da mutanen kirki suke, yana gaya maka kazalika najzil musinina. Duk ran da kai masa ba wanda yake so ba, yana gaya maka la yuslihu amalal mufsidina, baya inganta aikin wanda yake mugu. To kana kallonsa da wannan, kana sallah zaka saduda. In mutum yana zai wa Allah harkan gana bai isa ba, ya zama yana fajircinsa, yana wa Allah wani babarodo, yana kallonsa, sai an gama kaf sai rusa abu. Amma in kai saboda shi shikenan, sai karɓa abin ya inganta maka. To da haka ake yin sallah. Ka zo ka ce da shi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan kalmar da ka faɗa za ka ji kunya, iga zuciyarka ba ta ɗauke da abin da yake so a ciki. Ubudiyar zuciya ta ikhlasi da tauhidi da tawakkali akwai shi a zuciya ko babu? Harshenka akwai abin da yake so ka furta da ba so, shi me kake da shi? Kunnanka akwai abin da yake so ka je wanda ba ya so, me kake yi? Hannunka akwai abin da yake so ka ɗauka, akwai abin da ba ya so ka ɗauka, ya kake yi? Ƙafafuwanka akwai inda yake so ka je, akwai inda ba ya so ka je. In ka ce masa iyyaka na'budu, to yana kallon ka da wayannan halittun, da jinka, da ganinka, da furucinka, da hannunka, da ƙafarka, da cikinka, da al'aurarka, yana kallon ka, kana bin sa a wannan ko kuma da awa kake. Sannan ka ce iyyaka nasta'inu, ka ce shi kake neman taimako, amma kuma yana ganin ka a zuciyarka ba da shi ka dogara ba, dabarunka kake ta kallon su za su kai ka. To shi ma sai mutum ya faɗi a idan Allah subhanahu wataala. To in ka riƙe wannan, sannan ka ce ihdinas siratal mustaqim, shirye mu tafarki madaidaici akan lokacin da ya wuce, da lokacin da ake ciki, da lokacin da zai zo. Wannan hidayar abin da muke nema na farko, da halin da muke ciki, ya nusar da mu daidai, ya samu tabbata kan daidai din, ya nusar da mu abin da ba daidai ba, domin arziki ne. Allah ya nusar da kai abin da kake kai ba daidai ba ne. In ya baka wannan da sauran rina a kaba. Wannan ihdinas siratal mustaqim tana roƙon ƙari, shine ya kuma sa maka a zuciyarka ka ji baka kyauta ba. In ya baka iya nan a halaka kake, ba za ka tsira ba a lahira. Sai ya sa maka jin cewa ya kamata na bari. In ya barka nan waƙa za ka yi ka mutu a haka. Sai ya ƙara maka wata hidayar, ya baka irada da ƙarfin da za ka bari ɗin. In bai baka ba za ka bari ba. Shine ihdinas siratal mustaqim. Sannan ya baka damar ka bari, to daga wata hidayar ya yadda kuma ya karɓa. In ba haka wani ya karɓa sai ya watsar, sai bai da shi haba'an mansura. To ai kaga baka da wata sakewa ka fara sallah kana kallon wannan, ina kai ina wasa. Duk wannan da lissafa in ba shi baka ba hali ba wanda ya sai baka wani. Shi yasa ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Shi kadai ke da wannan subhanahu wataala. In dai hidaya ta ilhama ce, ta irshadi wannan Annabi Allah ce innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi. Ta irshadi Annabi yana iya, magadansa suna iya, amma ta irin wannan shi kadai yake da shi. In ka faɗi wannan kake so duk ya yi mana, shi muke roƙon sa yi. To sai kaskantar da kai, so kake ya dai amsa. Wannan shine in aka bi ta za ta iya maganin wa'ancan abubuwa, amma ba da wannan ake kallonta ba, ba abin da za ta yi. Allah taimake mu, gode mana kushuwa a cikin sallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi
Allah ya gafarta malam. To ga wannan baiwa da Allah yi mana ta sallah.
wabarakatuh.
To kuma a yanzu ga yadda muka samu kanmu a ciki, an ce ba za a yi jam'i ba, kuma kowa ya shiga gidansa yi. To Allah gafarta malam, sallar za ta iya kaiwa wancan irin matsayin da tana wacce muke yi da irin wacce aka sa yanzu a dinga yi?
To wannan
Kuma Allah gafarta malam, na biyu shine ga wannan wata me wannan dare me ya kamata mu amfana da shi saboda arzikin da Allah ya zuba a cikinsa.
to to assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan da kai tambayar ta Ake ganin a daina sallah, wanda zan yi magana ta ba a amin afuwa. So dai kawai akan sallar nake so mu yi magana kawai. Duk wanda mai saka tambaye ni akan sallar ne, shi yasa waccan a wajen lokaci ba irin wannan ba, sai a iya magana akan hana sallah, a rufe masallatai, a ƙi yin salloli, to sai a yi magana wannan. To in magana wani yanzu ya fita daga cikin saƙon da nake so na isar. To sannan wannan dare shi kuma ba wani abu da aka ce ɗan adam sai ya yi a cikinsa, babu. Wancan da aka yi Isra'i shine daren da ya fi kowanne a gurin Annabi alaihi salam. Amma in ranar ta zagayo munasaba ce, sai mu gode wa Allah, mu jaddada wala'inmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu jaddada yi wa Annabi alaihi salati da gode masa akan ya riƙo aikin amana kuma ya tsaya ya tsaye da sunna sallallahu alaihi, komai sai da ya tabbata, bai fita daga duniya ba sai da ya tabbatar duk abin da aka ɗora masa alaihi ya gabatar da shi. A hajjin bankwana ya ce ala hal ballagtu, suka ce na'am, nasahata wa ballagta, ya ce Allahumma shahad. To shine yasa kawai duk abin da ka yi na alheri shikenan ya isa. Amma ba na abu da aka ce a yi saboda wannan daren, idan ya zo ka tunatar da kai irin wannan, mu jaddada wa kanmu irin kimar da sallah take da ita, da girmama ta da Allah subhanahu wataala, da kuma mu yi girmama mai ba mu ita. Ba al'ummar da Allah ba wa sallah irin wannan sai mu kaɗai, mu kaɗai aka bawa. Aka shirya mata abubuwa iri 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 iri, duk kalmomin da suke cikinta in ka kalle zaga faride su kaɗai suke. Kabbara ce, ruku'un, tasbihin da yake ciki na ruku'u, na sujada, tahiya, da kirin kalmomin da suke cikin tahiya, da salati ga Annabi alaihi salam, da karanta Alƙur'ani, da Fatiha da ake yi, in ka tattara sai ga wata ibada ce daban mai zaman kanta da Allah bai taɓa ba da irin ta ba. Shine wannan. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ce na ga mutum ya mutu ma dole sai amma alwala.
Na?
Mutum ya mutu sai an masa alwala. An ce sallar can kenan za a yi.
To ai ita sallah wadda aka ba Annabi alaihi ya zo da ita ta farillan nan biyar, ai saboda ƙimar munajatin da yake cikinta, da kyautar da aka yi mana, da irin alƙawarin da Allah ya yi mana a kanta.